A yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi dangane da batun masarautar jihar Kano da kuma sarkin da ya kamata ya ja sallah a babban masallacin Juma'a na Kano. A jiya ne dai aka tashi da wata sanarwar da ke cewa Aminu Ado Bayero shine wanda zai ja sallar Juma'a a babban masallacin sarki da ke jihar Kano. To dai wannan lamari na nuna cewar duk wanda ya ja sallah a wannan masallaci shine sarki kuma mai cike da cikakken iko a jihar Kano. To sai dai abin ya raba wa al'ummar jihar Kano hankali, inda mutane suke ta mamakin yadda hakan za ta kasance, domin kuwa mutane sun fi ganin Sunusi Lamido shine a matsayin sarki a yanzu, tunda gwamnatin jihar Kano na tare da shi, inda mutane ke ta ɗarɗar ɗin cewan idan Aminu Ado Bayero ya je wannan masallaci da nufin yin sallah, to tabbas abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To sai dai a yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kawo ƙarshen wannan shakku da kuma ɗarɗar da yake ta faruwa a zukatan al'umma, inda rundunar 'yan sanda a Kano ta ce Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine wanda zai jagoranci sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a a maimakon Sarki Aminu Ado Bayero. Kwamishinan 'yan sanda Usaini Gumel a yau Juma'a ya ce Aminu Ado Bayero zai halarci sallar Juma'a a masallacin da ke fadar Nasarawa, inda a yanzu haka yake a can. Sai kuma shugaban 'yan sandan ya ƙara da cewa za a samar da ƙwararan matakan tsaro a fadar sarkin Kano domin gudanar da sallar Juma'a ƙarƙashin jagorancin Malam Sunusi tare da goyon bayan hukumomin jihar. Ya ce 'yan sanda suna kira ga jama'a da su yi watsi da rahotannin ƙarya da labaran ƙarya da ke yawo a shafukan sada zumunta, su riƙa gudanar da ayyukansu ba tare da fargabar zage-zage ko tsoratarwa ba. 'Yan sanda za su ci gaba da samar da tsaro wanda ya dace ko tabbatar da hakan zai ba wa mazauna yankin damar gudanar da sallar Juma'a cikin kwanciyar hankali ba tare da barazana ga rayuka da dukiyoyinsu ba, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya faɗa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da jihar mu Kano lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.